أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تبهنا عن ذلك السابق، ولا تجعلنا موبقة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci, a wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan 6, shekara ta 2026. Daga wannan guri, tsangayar Kwano, tsangayar marigayi gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, daga nan Maiduguri, Bolori, Maiduguri, Borno State. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Za mu ci gaba da karatu insha Allahu a ƙarƙashin tafiyar tsangayar Kwano Islamic Orientation, wanda ina ganin da kafa ma bata fi sati 3 ba. Akwai ayyuka da yawa da wannan muhassasa za ta yi na taimakon addinin musulunci ko hidima ga addinin musulunci, tun daga karantarwa ta Alƙur'ani da ilimai na fannoni na ilimin addini har ma da na boko, da kuma wayar da kai da tarbiyyantarwa. Shi yasa aka sa tsangayar Kwano Islamic Orientation, saboda orientation din ya ƙunshi abu da yawa. To za mu ci gaba da karatu insha Allah. Shi Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, muna roƙon Allah ya gafarta masa dukkanin wasu kurakurai, Allah ya yafe masa da shi da dukkanin sauran musulmi. Kuma muna roƙon Allah ya raba mu da talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci da muzanci da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Waɗannan masifu da suke faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe babu gaira babu dalili, Allah ya mana maganinsu. Allah ya tseratar da mu da mu da zuri'anmu baki ɗaya, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu. Ubangiji Allah ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin musulunci da na boko masu zurfi aini, masu amfani da albarka kuma duniya da lahira. To za mu ci gaba da karatu, amma yau ba maganar shafa kan Ibn Taymiyyah ko maganar ma shawarwari na ilimi. Za mu bari sai Allah ya kai mu sati. Idan mutane ba su sha'afa ba, wannan Alhamis ta yau ita ce ina ganin 10 ga wata ko 11 ga wata, in ji wasu lissafin. To dai yau ce ake faɗan Ashura. Dama akwai Ashura, akwai Tasu'a. To dalilin wannan dole ne mu ɗanyi marsiya. In an ce marsiya shine ta'aziyya. Ta'aziyya kuma ma'ana jimami na wani abu da ya faru na mutuwa, wanda a da kafin a daɗe a mu dinga wayar da kai ta hanyoyi da dama, gani ake ambaton wannan rana ma ana kiranta da suna cika ciki. Ba wata rana cika ciki, rana ce ta bakin ciki. Ana bakin ciki kuma ina magana cika ciki kuma? A'a, azumi ake yi, shine ake a waɗannan ranaku guda biyu. Sai a azumi na neman lada, Kuma a dage da salatin Annabi da jin ƙunƙuna na wannan abu da ya faru ga shi Imam Husaini. Da shirme da siyasance, strategically sai da aka mai da mutane aka raba su da gidan Annabi. Da ka yi magana sai a ce ma ɗan Shi'a. Shi ta ku a rayuwar duniya da lahira babu asarar da tafi mutum ya rasa gidan Annabi alaihi salatu wassalam. To na mami idan aka taru aka baro 'yan Shi'a Imam Husaini, aka bar musu gidan Annabi gaba ɗaya, to waye asara? Ai jama'a su ne suka yi asara. Su 'yan Shi'a ɗaukaka su aka yi. A'a, daman shi musulunci, duk wata firka ko ƙungiya a musulunci, in dai sunanta ta musulunci ce, to akwai ta inda ta haɗu da sauran ƙungiyoyi, akwai kuma ta inda ta rabu. Ɗariƙun Ƙadiriya, Tijjaniya, Naƙashabandiya da sauransu suna da akwai gurare da yawa da suka haɗu da Shi'a, akwai kuma inda suka rabu. Akwai kuma gurare da yawa da suka haɗu da masu addinin Izala, waɗannan da 'yan bidiyar Izala, su ma akwai ta inda aka haɗu da su ake tafiya abu ɗaya iri ɗaya ake, kuma akwai inda aka rabu. To shi kenan, dama akasari su 'yan Shi'a laifinsu ana ganin sun zaƙe da yawa wajen soyayya. Soyayya ta sa sun bazama suna maganganun da ba su dace ba ko akan wasu ko makamancin haka. Wani abu ma da suke faɗa kuma gaskiya ne. Su kuma 'yan Izala sun zaƙe ne akan ƙiyayyar gidan Annabi. To mu kuma masoya ne, mu 'yan ɗariƙu masoya ne ga gidan Annabi, da 'yan ɗariƙu da ɓangaren masu ƙur'ani zalla da ɓangaren masu tsangayu wanda sun yarda da ƙur'ani da sauran hadisai da sauran fannoni na ilimin addini. Su kuma wannan su ma sun raba ƙafa. Inda ya kyau a ɓangaren Izala su ɗauko, inda ya kyau a ɓangaren Shi'a su ɗauko, sannan kuma ga ƙur'ani su suna tare da shi. To ba abin da ya fi a cikin firƙoƙin nan gaba ɗaya irin a duk inda kake ka duba inda abu mai kyau yake kawai ka yi, ba ruwanka da wani yana yi. Annabi ya ce a yi, ya inganta a ƙur'ani da sunnar ma'aiki, to ka yi abinka, ko ɗan waye ka yi, ko ɗan sama jannati ne, ba wai ɗan kaza ɗan kaza ba. To wannan ita ce abu mai kyau. Amma akwai asara babba a ce wannan babban bawan Allah an barwa wasu ɓangare kamar shi wai an ba musu Imam Husaini. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk wanda ya ba musu shi to ya rabu da gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma yanzu za mu yi karatu a kai, don dole za mu shafa wannan ɓangaren sosai, duk da bare ba za mu ce sosai ba, don wallahi in za mu zauna mu karatun awa 8 ba za ta karɓe mu ba. To amma yanzu za mu taɓa minti 10 ko 20, sai ko mu ci gaba da tafsirin mu insha Allah. Dalili ma ya zo ga munasabar wannan rana ta wannan bala'i da ya samu duniya, wanda babu bala'in da ya taɓa samun irinsa. Akwai wani philosophy ko wani baganarwa da mutanen addinin Izala, bidar Izala suke yi. Wai sai a to ai in mutuwa ce, ai to manzon Allah ai mutuwarsa ta fita ta Sayyidina Usaini, me yasa ba za ba ku yi akan Sayyidina? A'a malam, amma malam Zubairu, abinda muke so ka gane a nan shine manzon Allah alaihi salatu wassalam shi ya nuna girma da bakin cikin ba wai mutuwar ce tashin hankalin ba, a'a, yaya aka yi aka mutu, yaya aka yi aka yi wafatin shine babban bala'i. Yau da Imam Husaini a kwance ya mutu, rashin lafiya ta normal ta yau da gobe ta wacce take samun kowa ya mutu, duk wannan abin ba za a yi shi ba. Amma a'a, kisan shi ake magana akai. Kuma ga hadisai na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ga kuma ayoyin Qur'ani, in ka karyata ka zama kafiri. Shine a wani ya saba baiti, wasu suka ce a'a, a rubuce yake, gani suka an rubuta a gurin da jinin Sayyidina Husaini. Yace atarju ummatun qatalat Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Yanzu su al'ummar da suka kashe Sayyidina Hussein, tarju kuma suna kwaɗayi, suna kwaɗayi, suna burin shafa'ata jaddihi, ceton kakansa, yawmal hisabi, ranar hisabi. Alhali Ku daina wani kauce-kauce. Billahi alladhi, duk wanda ya shiga aljanna ce ta annabi ne alaihi salatu wassalam ne ya kai shi aljanna. Idan kai baka zurfafa ba, bari mu gaya ma dan kwana-kwana mu dan kashe magana. Ita ce, akwai hadisi da ake faɗa na tashin alƙiyama wanda za a je gurin Annabi Adamu alaihi salam a nemi ya roƙi Allah a zo a yi zaman hisabi, kowa ya tafi, mai wuta ya tafi wuta, mai aljanna ya tafi aljannarsa. Annabi Adamu ya ce, a'a, wannan zancen ya fi ƙarfi na, ku je gurin Nuhu. Tafi tafi dai, Nuhu ya tura gurin wane, wannan ya tura gurin wannan, wannan manyan kenan fa. Da ƙarshe dai aka zo ga Annabi Isa alaihi salam. Shi ko ya ce, a ai wannan gaba ɗaya ku daina wani, a daina yawo kawai, ku daina wannan yawon, ba dai wannan ballan ne buƙatar ku ba ku, to ku je gurin shugaban halitta Muhammadan alaihi salatu wassalam. Kowanne aka je gabansa cewa zai, a'a, zancen ya fi ƙarfi na, guje gurin wane. Amma shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ana zuwan gabansa ya ce, a'a, nawa ne, nawa ne, aiki na ne, ni ne mai yi. Domin su suna ta kansu ne, ba wai ta al'umma suke ba. To wannan gurin da ya zo ya je ya kirari ga Ubangiji, aka zo aka hisabin kowa, duk wanda ka gani a aljanna rahama, roƙon wannan roƙon da alaihi salatu wassalam ya ga Ubangiji shi ya kai shi aljanna. Kenan kaga an yi ceto a gurin. To dan kar a ga kamar a faɗi magana ta ilimi sai wani ya ga kamar iliminsa bai kai ba, ya jahilci abin. To za mu dinga ɗan yin kwana-kwana. Akwai abin da ake kira kwana-kwana, wuta kashe gobara ta wuri, sai mu ɗan taɓa wannan. Wanda kuma ya taɓa mu a waya ko a WhatsApp ya yi inkari mai zurfi ko ya ce zai kawo tashi hujjojin, to wannan alhamdulillahi za mu iya mai ƙwanƙwasa ta sosai, ko mu da shi ko kuma a gurin karatu. An samu hadisi anil Muɗallibi bin Abdullahi bin Hanɗabin ƙala, ya ce, lamma uhida bil Husaini bin Ali, yayin da aka zo mutanen Yazidi kenan, yayin da aka zo Yazidi ya sa wannan bin Ziyadi din, la'anatullahi alaihim, shi kuma ya zo. To lokacin da aka kewaye shi da dakaru gaba ɗayansu, abin da ya saura ba su fi su 30 ko 20 da wani abu ba. Amma soja na kan doki da silke da kayan yaƙi 4,000 ne suka zagaye su. Subhanallahi. Sai Sayyidina Hussein ya ce, masmu hazihi al-arab, ya sunan wannan gurin da muke, wannan ƙasar ya sunanta? Ƙila sai aka ce da shi Karbala. Ya aka ce wannan guri shine Karbala. Faƙala, sai Sayyidina Hussein ya ce, sadaqan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabin Allah ya yi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Sadaka, ku dinga kiyayewa da bambanci tsakanin sadaka da sadaka, bi tashdidid dal wa takhfifihi. Idan an ce sadaka, to ka gaskata abin da wani ya faɗa ne. In an ce sadaka bi takhfifid dal, to shikenan kana nufin an faɗi gaskiya. To ya ce ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya faɗi gaskiya. Sai ya ce, innaha aradu karbin wa bala'in, lalle wannan ita ce ƙasar musiba da bala'i da tashin hankali wanda ya fi ba a taɓa yinsa ba a faɗin ƙasa. Ma'ana ƙasar da za a kwantar da ɗan gida Annabi alaihi salatu wassalam. Dan shi Annabi alaihi salatu wassalam yana kiran Imam Husaini da Sayyidina Hassan da Husaini, yana ce musu ‘'ya'yana da Aliyu da Faɗi da suka haifa mani. Dan yana faɗa dukkan dangantaka tana bin uba ne, amma tana na Fadima ta biyo ta ɓangaren uwa ne ta taho gare ni, alaihi salatu wassalam. To shine ya ce wannan ita ce ƙasar bala'i da musiba da bala'in da ba a taɓa irinsa ba a duniya. To ga masu inkari ko wani abu a kan faɗin cewa Imam Hussein ana faɗin ai kisansa kaza, ana girmama shi, to ga dalilan girmama shi. Shi Annabi alaihi salatu wassalam shi ya fara yi da sahabbai. Domin jama'a, hadisai sun tabbatar da cewa zubar da hawaye ko kukan zuci da na zub da hawaye sunna ce kuma wajiba ce.
Ga dukkanin musulmi yayi saboda kisan Imam Hussein. Domin me? Annabi alaihi salatu wassalam yayi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya fi ƙarfin ƙirgawa. Sannan sahabbai matansa, ai su ma sahabbai ne ko matansa ne, su ma sun zub da hawaye sun yi wannan kuka. Don babu mutumin kirki, inda ba munafiki ba ne cikin sahabbai din, babu wani mutumin kirki da zai ga Annabi alaihi salatu wassalam yana hawaye akan wani al'amari, wai ya tambaya ma dan me ake hawayen. A zai fara yin hawayen ne kafin ya ji me dalili. Su sahabban na kirki saboda biyayya haka suka dinga yi. Domin da ƙarshe da aka tabbatar da Annabi Jibril, aka Jibril ya ce masa ai zanen ɗan naka kashe shi za a yi a guri kaza, ya ce ga ma ƙasar gurin, aka miƙa mai ƙasa jajawur, ƙasar Karbala kenan, shi ne gurin da ake kira Ɗaffu. To sai ya zamo ma'aiki alaihi salatu wasalam ya tafi da lokacin da aka bashi wannan ƙasa, sai hankalinsa ya tashi ya fito a kiɗime, hankali a tashe, sai ya tafi masallaci. Aka ce me ya faru ake hawaye? Sai yake cewa ɗana ne wannan ɗan na da gani, dan yana rungume da shi a lokacin, ya ce za a kashe shi, mutane na jama'a ta ma kiran su musulmi ne, su za su kashe shi a ƙasar Karbala, ga ma ƙasar Jibril ya kawo min ita. Masajin Annaba aka ruɗe da kuka, ana ta kuka. Kenan yin wannan kuka da zub da hawaye da ƙoƙoran zuci, kaga sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, sunna ce ta sahabbai dan sun bi abin da Annabi yayi, kuma sunna ce ta dukkanin muminin da ya cika mumini, sai dai in ba mumini ba ne shi fasiki ne, sai dai in munafiki ne daga cikin musulmai. Amma wannan ita ce sunna cikakkiya, hadisai sun fi ɗari kaza a kanta, kuma mutawatirai. Don wannan hadisan za ka samu sahabbai ne kai tsaye suke rawaitar da shi. Ga hadisin da nake so in fara karantawa ma na tafi ga wancan, ko don wancan share fage ne. Sadal Husainu bin Waqidin, na tsallake sinadan ne. Husainu dan Waqidin ya labarta mana, haddasani ya labarta mana Abu Ghalibin, Abu Ghalibin ma haka, shi kuma ya samo an Abi Umama, daga Abi Umama radiyallahu anhu, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lini sa'ihi. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa wa matansa, domin ai Hassan da Husaini a nan ake rainansu a gidan Annabi, ai ba iya nisa da su, sai suna can suna nan, duk da cewa daman gidan gida ɗaya ne, dabdala suke a ɗakuna can da can da can da can. Radiyallahu alaihi salatu wassalam yana cewa da su la tubuku hadha sabiya, kar wacce ta sake ta sa wannan yaron kuka, ya'ani Imam Husain, ya'ani Sayyidina Husain, kar wacce ta sake ta sa shi kuka, ko ta hana shi wani abu, ko ta fusge wani abu irin na wasan yara in yana yi, ko in zai je wani guri a kama shi da ƙarfi, a'a, kar wacce ta sake ta sa shi kuka, domin duk wanda ya zubar da hawayen Sayyidina Husain da dan wuta ne kai tsaye. Ku duba alfarma irin ta mata na Annabi alaihi salatu wassalam. Qala ya ce wa kana yawma Ummu Salama, yannan rana ta kasance wata rana ta Ummu Salama, ma'ana Annabi alaihi salatu wassalam ana ɗakin Ummu Salama. Fa nazala Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya sauka gare shi. Fa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakilata, sai manzo Allah ya shiga mashiga, shine ɗaki dai kawai. Wa qala li Ummi Salama, sai ya ce ya faɗa ga Ummu Salama alaiha salam, ya ce da ita la tad'i ahadan yadkhulu alayya, karki bar kowa ya shiga gare ni, domin ina da babban bako, kar wanda ya shiga ɗakin nan, kuma ɗakin ta ne dama, sai ya bata ma'ana jiran ƙofa, kar ta bari kowa ya shiga, ana sirri. Faja al-Husainu radiyallahu anhu, Imam Husaini alaihi salam sai ya zo, yana yaro haka dugi-dugi yana tafiya. Falan ma nazara ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya hango ma'aiki fulbaita a cikin ɗaki, sai ya hango kakan nasa, ko ka in ce baban nasa, dan shi Annabi cewa yake ɗana. Da ya hango shi a rada an yadda kula, sai ya nufin ya shiga gurinsa, ya tafi gurin kakansa. Fa akantuhu Ummu Salama, Nana Ummu Salama sai ta riƙe shi. Dalilin me? Dalilin umarnin da alaihi salamu ya bata, sai ta riƙe shi, ma'ana ta hana shi ya shiga.
Fahtadanathu, fahtadanathu, sai ta rungume shi a ƙirjinta. Wana tun da yaro ne, sai ta riƙe shi haka don ta rarrashe shi, ta kau da hankalinsa ga shiga ɗakin. Waja'alat tunagihi, sai ta dinga shagaltar da shi, tana mai wasa, tana tarairayarsa. Ba ta so ta sa shi kuka, kuma tana so ta hana shi zuwa can gurin kakan nasa saboda umarnin Annabi alaihi salatu wassalam da ya mata. Wa taskinuhu, kuma tana nutsar da shi, tana kwantar mai da hankali dan ya haƙura da shiga can gurin ma'aiki din. Falamma shtadda fil buka'i khallat anhu. Nana Ummu Salama da ta ga ya tsananta fil buka'i, zai fashe mata da kuka, Imam Husaini zai fashe da kuka, wannan riƙe shin da ta yi, khallat anhu, ai sai ta sake shi kawai, ta ce je ka, saboda umarni biyu ne ya haɗu yanzu a gurinta. To abin da yake wahalar da mutanen masu addinin Izala kenan. Dalili, su 'yan bidiyar Izala ba sa iya bambance akwai abin da umarni biyu ne, amma su sahabbai radiyallahu anhum sukan bambance a ciki. An ce kar a sashi kuka, ku kula sosai, nan kuma zai yi kukan, kuma an ce kar a bari a shiga. Kaga umarni biyu ya haɗu. It means kenan idan aka bari ya shiga an saba umarnin ma'aiki, idan kuma aka riƙe shi ya kuka, kaga an shiga tsaka mai wuya. To saboda fiqihu irin nasu na sahabbai da suka zauna da Annabi, ita ma sahabiya ce kuma matar ma'aiki ce, sai ta sake shi. To da ta sake shi sai ya shiga. Yana shiga, fadakala hatta jalasa fi hijirin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Imam Husaini ya shiga, sai bai tsaya ko ina ba, har ya shiga ya je zauna kan cinyar ma'aikin Allah kakansa. Irin zama dai na yara in sun ga babansu ko kakansu ko wani wanda dai sun saba da shi. Faqala Jibrilu alaihi salam, sai Jibrilu alaihi salam ya ce, inna ummataka sataqtulu ibnaka haza. Ya ce sani dai al'ummarka za su kashe wannan ɗan naka, al'ummarka za su kashe wannan ɗan naka. Ma'ana yana faɗa mai abin da zai faru nan gaba. Faƙala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yaqtulunahu wa hum mu'minuna bi, kuma za su kashe shi alhali kuma sun yi imani da ni? Su kashe shi kuma suna masu imani da ni? Kaga akwai abin mamaki, ka kashe ɗan ma'aiki alaihi salatu wasalam kuma ka ce kai musulmi ne. Kaga wannan ai ajabul ajaib, wannan yana cikin mamakan mamakin mamakai, a ce mutum yana mumini kuma ya kashe ɗan gidan annabinsa. Kaga akwai abin mamaki. Shine ma'aiki ya ce ya qatluna huwa hum mu'minuna bi, kuma za su kashe shi, su kashe shi alhali kuma sun yi imani da ni. Kai abin mamaki. To mafi girman mamakin har yanzu 'yan addinin Izala, 'yan addinin bidiyar Izala, wallahi suna goyon bayan masu kisa har yanzu, har gobe. Ka je ka ga irin fitsarar da Ibn Taymiyyah ya akan lamarin. Sannan yanzu ma ka cokan zan mai da abin dole sai mun kalkale Ibn Taymiyyah, mun rarrankwashe shi, mun daki tsakiyar kansa da guduma akan rashin kunyar da ya dinga yi na wannan lamarin da ya faru. Wallahi malam, daga cikin wani shaƙiyin cewa ya ai an kashe Imam Hussein ne da takobin kakansa, dan shi ya ba da umarnin a kashe shi. Allah ya rufa asiri. Ƙala ya ce na'am, Jibril ya ce ƙwarai kuwa, ya ƙatulu na za su kashe shi. Fatana wala Jibril turbatan, Jibril sai ya zo da wata ƙasa ta ya faƙala ya ce bi makani kaza wa kaza, wannan ƙasar ta gurin da za a kashe shi ce, ma'ana ƙasa ce ta Karbala, ta guri kaza da kaza na gurin da za a kwantar da shi a gididdiba shi. Domin ba wai an kashe shi ne kawai hakan nan da rai ya fita aka ƙyale ba, a'a, sare kan aka yi, aka sa a tasa, aka kuma gididdiba jikinsa, da aka sa a dokuna aka dinga taka kirjinsa ana sukuwa a kai, ana sukuwa, ana sukuwa, sai da kirjinsa ya haɗe da gadon bayansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yasa ba na iya karasa wannan karatun, bari mu bari haka mai gaba. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam sai ya fita daga ɗakin. Qad ihtadana Husaina, Kasifal bali, yana rungume da Sayyidina Husaini a ƙirjinsa. Kasifal bali, yana ɗimauce, yana a ɗimauce, irin ya mahamuman cikin baƙin ciki. Kuma yau ka ce ba za a yi baƙin ciki da abin da annabi ya baƙin ciki a kansa ba, abin da ai ma'aikin Allah alaihi salatu ya kiɗime a kansa, aka ce ba za, bai taɓa kiɗime akan wani abu ba fiye da wannan. Bai taɓa kiɗima irin haka a kira shi kasifal bali. In an ce kasifal bali ba, mutum da ya fito a kiɗime wanda komai ma baya gabansa sai wannan abin da damuwar da yake kan ciki. To ganin haka, fazannat Ummu Salama annahu gadiba min dukuli sabiyyi alaihi. Ita da na Ummu Salama sai ta yi tsammanin wannan ɗimauta da fusata da ya fito a fusacen a ɗimauce cikin baƙin ciki da tashin hankali, sai ta yi tsammanin barin wannan yaron da ta ya shiga shi ya fusata shi. A'a, ba ta san zancen ya fi nan ba. Sai ta fara kare kanta, ta fara kawo uzuri. Ta ce, ya nabi Allahi, ta ce, ya ma'aikin Allah, ji'iltu lakal fida'a, na sanya fansa ta gare ka. Innaka qulta lana la tubku hadha sabi, kai ka faɗa gare mu kace kar mu sa wannan yaron ya kuka. Wa amartani Allah ada'a ya dakhulu alayka, kuma ka umarce ni cewa kar in bari ya shiga gare ka. Faja'a fakallaitu anhu, sai ya zo, ni ko sai na rabu da shi ya shiga. Falam yarudda alaiha, shi ma'aiki alaihi salatu wasalam bai ma bi ta kanta ba, shi bai ma tsaya ya saurari wai me take faɗa na wani uzuri da wani abin nan ba, saboda ai bala'in ya huce nan, zancen ba nan ba ne, ba na shigar ba ne. Fa qalat, sai ta ce, ya nabi Allah, na'am. Falam yarudda alaiha, bai ma saurare ta ya juya gare ta ba, bai ba ta amsa ba, ya kawai ya fita. Fa kharaja ila ashabihi, sai ya fita gurin sahabbansa. Wahum julusun, suna zazzaune, suna zazzaune a nan farfajiyar masallaci da cikin masallacin nasa. Shi yasa duk wanda ka ji an ce wai gidan annabi an yi talauci, ka kare shi kai tsaye. Ba a taɓa tara wa mutane al'umma irin wannan ba kuma an ba shi talauci, ba a taɓa yi ba. A'a, wannan ba a taɓa wannan sunnar ba, babu ita. Tun kafa duniya zuwa yau ba a taɓa tara wa mutum al'umma irin wannan kuma an yi talauci a gurin ba, ba a taɓa yi ba jama'a. Don haka mu dinga shiga hankalinmu. Gidan annaba an fi ƙarfin talauci, wallahi ba za a yi ba, ba a yi ba, ba za a yi ba kuma. Suna zazzaune sahabbai, fa qala lahum, sai ya ce da su, inna ummati yaqtuluna hadha, ya ce ku sani fa kai al'ummata za su kashe wannan. Ya nuna Imam Hussein yana rungume da shi a kirjinsa. Wa fi qaumi Abubakar wa Umar, akwai Abubakar akwai Umar radiyallahu anhuma a cikin jama'a. Wa kana ajara alqawmi alaihi, su ne ma suka fi jarumtar su yi tambaya ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, don ba kowa yake iya buɗe baki ma ya magana a gabansa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa halittar ɗan adam mai kwarjininsa ba, ba kowa ne zai haɗa ido da shi sau ɗaya ba kuma ya sun, don wani ma kafin ka zo ka sun da kan ƙasa, sai dai a dinga maganar kanka yana ƙasa. Shi yasa su waɗannan ɗan rigimar da suke magana kyau da Annabi Yusuf ba a taɓa an ba shi rabin kyau kaza kaza, to a shirmansu da ɗirkaniyarsu wai sai su haɗe har ma'aikin Allah a ciki. A shi a irin wannan lissafin babu annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam, ba a sashi irin wannan lissafin, babu shi. Saboda shi an ba shi kyan, amma sai aka zuba mai kwarjini, to sai ya lulluɓe kyan. Wannan abin da mata suka yi ga Annabi Yusuf shi ba zai yiwu ba, saboda ai ba ma su kalle su sun kare mai kyau ba, balle kyan ya rinjaye su. Kaje inda karatu yake jama'a. Faƙala sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sai suka faɗa, suka ce, ya nabi Allah, ya qatlunahu wa hum mu'minuna, za su kashe shi kuma suna mu'minai. Qala, ya ce, na'am, haka yake, za su kashe shi kuma suna kirarin su mu'minai ne. Wai wa hazihi turbatuhu, kai wannan ita ce ƙasar tashi da za a kashe shi a gurin. Wa arahum iyaha, sai ya nuna musu ita. Masallacin Annabi alaihi salatu wassalam aka ruɗe da kuka, ana ta kuka, ana ta kuka cikin tashin hankali da firgici. Sai da ya zamo duk sanna aka tuna wannan abin aka zo da shi, to za ka ga kawai banda hawaye da kuka da ruri ba abin da ake. Shi yasa wannan bambaɗan na ma'aikin Allah wanda ake ce mai Busiri, Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda gare shi. Bayan can yayi Alburda, da ya zo ya Hamziya, a cikin Hamziya sai ya cire tsoro yake faɗa, ya ce: wa bi rahanatayn ɗibahuma minka allazi uda adhuma zahara'u. Yace ina rantsuwa da badaɗan nan na ma'aikin Allah, wanda ɗibuhuma ƙanshinsu, ma'ana jininsu da ƙanshinsu da darajarsu, minka daga gare ka ne ma'aikin Allah. Allazi wacce wanda uda athuma zahara'u, wacce na zahara'u ita ce na Fatima alaiha salam, ta ajiye su, ma'ana ta haife su. Yace kunta tuwihi ma ilayka kama awat min al-kaydin nuquda tai haliya'u. Yace ka kasance tuwihi ma ilayka, kana rungumo su gare ka, kamar kama ai kamar yadda aliya'u ya awat take rungumo nuquda taiha ƴaƴanta guda biyu min al-kaddi na daga rubutu, na daga zane. Ya tana zama ya in babu ƴaƴan nan guda biyu? A'a, ba ta zama ya ba, dole sai da ƴaƴan guda biyu. To shi yasa gidan annabi waɗannan idanuwan gidan ne. Abinda malamin yake nufi kenan. Babu gidan in babu waɗannan. Waɗannan su ne gidan, idan gidan kenan. Su ne shababu ahlul janna, shugaban samari, sayyida shababu ahlul janna, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Kuma ka kashe su, ko ka goyi bayan kashe su, ko ka goyi ba da gurin ba kashe su, kuma sannan ka ce za ka shiga aljanna. A'a, wal jununu fununu, lalle hauka dangi dangi ne, ya zama hauka, ba zai yiwu ba. Don haka su ne gidan annaba, Imam Hassan da Imam Husaini. Waɗannan 'yan ɗirkaniyar addinin, masu bidiyar izala, masu addinin bidiyar izala sukan faɗa su ce wai ai to ai ɗan uwan nasa ma, ai me isa a mutuwar ɗan uwansa ba? A'a, mutuwar ɗan uwansa tana da bambanci da wannan. Wannan cikar rashin imanin a wannan rana sai da aka ƙarar da duk wani namiji da gidan annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wani yaro ɗan shekara 10 ne, billahi alladhi, dan babu lokaci ne da za mu faɗaɗa. Wani ya zare balbeta ya kansa a guje, abokinsa na yaƙi wanda da shi aka yaƙi su Imam Hussein ɗin, ya ce habawa ne da za ka ɗauka a jikin wannan yaron ɗan ƙarami? Sai ya ce kai, ya za a ƙyale shi, mugun iri ne. Wallahi da ya je da ya zuba mai barbeta a tsakiyar kansa, sai da ya raba kansa biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, an yi rashin mutunci a ranar, sai da aka kashe 'ya'yan annabi wanda kai tsaye daga tsatsan annabi alaihi salatu wassalamu yake, daga mahaifar na na Fadima suke kai tsaye, guta mahaifar na na Fadima suke kai tsaye, amma sai da aka kashe mutane 29 a wannan rana, tsarkaka irin waɗannan. Kuma aka zuba wasu ankwa, mata da yara suna kuka, aka tafi da su a ƙafa suna kuka, ɗaya ya faɗa a jahi a ƙasa a tafi da shi. Sai da aka kai wa Yazid, aka kai kan a cikin tasa, ya sanya sanda shi, ya sanya sanda shi Yazidu, ya sanya kwagirinsa, ya ɗaga lefen Imam Hussein kan kansa fa a cikin tasa, ya ɗaga bakin, ya karye haƙoransa a jere, saboda ya yi daman shi Imam Hussein ya yi kama da annabi sak, kwabo da kwabo. Kamanin nan da na Fatima ta ɗauka na ma'aikin Allah, to shi kuma sai ya ɗauki wannan kai tsaye. To wallahi da Ima Yazidi yake cewa a lallai kakan nasa ashe kyakkyawa ne, dan na ji an ce yayi kama da kakansa. Sai shi Anas bin Malik yana gurin, dan shi Anas bin Malik da shi aka yi reception na karɓan kan Imam Husaini a fadar Yazidi, da shi aka yi wannan reception din, da shi aka yi wannan karɓar da dabdala da wannan party da suka yi a lokacin na jin daɗi da shaye-shayen giya da sauransu. Shi yana fadar shi ma. Shi Anas bin Malik shi ne ya faɗa ya kai Yazidi cewa ɗauke sandan nan, cire sandar, daina zungurin bakinsa haka, daina wulaƙanta shi da sandar haka, cire ta, saboda na sha ganin annabi alaihi salatu wassalam yana sumbatar inda kake zungura da sandar nan taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan masifar ita ce masifa mafi girma da ta samu al'ummar duniya.
A ciki akwai maganar ba a dukkan bishiyoyi a da babu mai ƙaya. Lokacin da aka domin a yi gaba da gaba a yaƙin ba zai yi wa a taɓa shi ba, sai daga nesa ne da suka ga da takobin in ya shiga cikinsu ya kai layi yake dawowa, saboda jarumtar kakansa. In ya shiga takobin sai ya zubar da layi guda sannan ya dawo. Da suka ga ba zai yiwu ba na gaba da gaba da yi ne, sai suka koma gefe aka fara ruwan kibau, sai aka dinga mai ruwan kibiyoyi. Shine wani daga cikin la'anannun da ya kafo wata kibiyar sai ta same shi a baki, ta kula bakinsa ta fita ta bayansa, ta bayan kansa. To Imam Husaini ba ta wani abu yake ba, sai ya tara hannunsa haka don ya tare mai jinin da yake zuba. Wannan jinin da yake zuba sai da ya cika hannunsa. Shi abin da yake tarewa shine kada jinin ya taba ƙasa, domin idan ya taba ƙasa, billahi lazi har duniya ta tashi ba za a ƙara samun zaman lafiya a duniya ba. Duk buraguzan wannan kashe-kashen da ake ji, wannan jinin ne ya zuba. To daga cikin musifar da ta taɓa al'umma kenan. Allah ya kiyashe mu da goyon bayan mabarnatan nan, amin. Yace min shahidai ne laysa yunsini dabbu musabaihi ma wala Karbala. Ai na daga wannan shahidai guda biyu, laysa yunsi dabbu, dabbu bata taba mantar da ni ba, musabaihi ma masifar su biyun da ta faru. Dan shi Imam Husaini ai shi da Imam Hassan da guba aka kashe shi. Yace wala Karbala, ballanta ma an manta da wani guri Karbala. Yace ma ra'a fihi ma zimamaka mar'usun wa qad kana ahadaka ru'asa'u. Mar'usun a waɗanda ake mulka, ma'ana masu bin masu mulki waɗanda ake mulka, ma ra'a ba su kiyaye zimamaka alƙawarinka ba ya ma'aikin Allah, fihi ma gaba da ɗanka guda biyu. Wa qad kana ahadaka ru'asa'u, shugabanni kuma sun ha'inci alƙawarinka. Abdalil wudda wal hafizata fil qurba wa abdat riyabu har nafiqa'u. Suka ce abdalil wudda, sun canja soyayya. Wannan soyayya da kace ai wa iyalinka, to sun juya ta, ba su yi ta ba, sun mai da ita ta zama sun yi kiyayya a bakacinta. Wal hafizata basi da kiyayewar da kace a kiyaye iyalinka ba su yi ba, kiyayewar fil qurba ga makusanta. Shine a Qur'ani umarnin da aka yi shine qul la as'alukum alaihi ajra nilla mawaddata fil qurbiya. Ba mu tambaye manzo Allah, Allah ya ce da shi ka faɗa musu ban tambaye ku lada ba na zuwan muku da addini da wayewar kai da ilimai masu ɗimbin yawa na rayuwar duniya da kuma samun sa'ada a lahira. Ai ban tambaye ku ku ban lada ba, ba na neman ladan ku, amma ina neman illa la mawaddata fil qurba, sai dai ina roƙon arzikin soyayya fil qurba ga makusantana. Shine aka ce wa man yaqtarib alaihi hasanatan, ko dan ba sai mun yi gaba ba. Wa abatat diyabu hannafiqa'u, dan haka annafiqa'u ramin gauji sai ya bayyanar da diyabuha damayanta. Wa saqad minhum qulubun alaman bakatul ardu faqadahum was sama'u. Qulubun zukata kasat sun kekashe minhum gare su, alaman bakatul ardu ga wanda ƙasa ta yi kuka, ta yi kukan faƙadahum, ga waɗanda ƙasa ta yi kukan faƙadahum rasa su, wasu ma'u sama ma ta yi kukan rasa su. Don haka fa bakihim mastata'ata inna qalilan fi azimin min al-masail buka'u. Yace ku yi kuka mastata'atu gogodon iko, inna qalilan sanni kaɗan albuka, inna qalilan sanni kaɗan albuka'u kuka fi azimin ga babba min al-musabi na daga musiba babba, to dan kukan shine zai dan yi maganin wannan abin, zai dan sanya sanyin zuciya. Shine malamin ya ce kulli yawmin, kulli yawmin wa kulli ardan lakarbi minhum Karbala wa Ashura'u. Yace ai kowane yini, kulli yawmin, kowane yini shi a gurinsa ya ce Karbala, kulli yawmin, kowanne yini shi a gurinsa ya ce Ashura, Ashura'u, Ashura ce shi kullum Ashura ce a gurinsa, don kullum ranar bakin ciki ce na tuna wannan kisa da aka yi Imam Husaini. Likarbi ya ce saboda tsananin bakin ciki na ga abin da ya faru. Wa kullu ardin, kuma dukkanin wata ƙasa a gurina ta duniya, Karbala Karbala ce, a duk inda nake kawai a Karbala nake.
Saboda bakin cikin abin da ya faru minhum nasu na 'ya'yan annabi. Ala baitin nabi inna fuadi laysa yuslihi an kuma ta'asa'u. Yace ya 'ya'yan gidan annabi, inna fuadi, ku sani zuciyata, a laisa bata zamo ba a ta'asa'u, tana a yawa, laisa bata zama ba yuslihi an kuma ta'asa'u, bakin ciki a gare ku bai zamo abin sincewa ba a gare ku, zuciyata har abada akan wannan bakin cikin take. Gaira anni fawwatu amri ila Allah wa tafwidi al-umura bara'u. Duk da cewa ni fawwatu, na miƙa amri, al'amari na, ila Allah, zuwa ga Allah, domin wa tafwidi al-umura bara'u, miƙa al'amari na kuwa bara'u, wankuwa samun lafiya ne na me miƙa al'amura na, to bara'u samun rafi kuɓuta ne. Rubba yawmin bi Karbala musi'in kaffafat ba'aba wuzrihi zawra'u. Yace ba rubba yawmin, a kullun da yawa ranaku da za su zo, musi'in masu muni gare ni, wata masifa in ta same shi, to kawai kaffafat ba'aba wuzrihi zawra'u, kawai da ya tuna abin da ya faru na Karbala, bala'in Karbala, sai ya mantar da shi wannan mummunan abu da ya same shi na wannan rana. Wal aadi ka anna kulla darihim minhum ziqu kullu anhu alwiqa'u. Maƙiya kuma ka anna, kai ka ce kulla darihin, kaman dukkanin abin jefarwa ne wanda aziqu salka kulla aka kwance wiqa'u daurinta anhu gabaransa. Ala baitin nabi dubutan fada ba almadahu li fikum wa dabas irsa'u. Yace ya gida, ya mutanen gidan annabi, dubutun ku ji daɗin ku, faɗa bal madahuli, domin yabo ya daɗa da gare ni da nake muku, fikum gare a cikin ku, wa ɗabar isa'u, kuma wannan ta'aziyya ita ma ta kwantar da hankali. Ana hassanu madhikum fa iza nuhutu alaikum fa inna lil sa'u. Yace ni ne hassanun ku a wajen yabo, fa iza nuhutu alaikum, yayin kuma da na juya a gare ku, ina da fa iza nuhutu, yayin kuma da na ɗaga muryar yabo a gare ku, to fa inna lil khansa'u, ai murya ta irin ta khansa'u ce, wannan mawaƙiyar ta jahiliya. Sittuman nasa bittuqa wa siwakum sarwaratul bayda'u wa safara'u. Yace sittuman nasa, kun jagoranci, kun shugabanci mutane, bittuqa da tsoron Allah, wa siwakum, wasunku, sarwaratul bayda'u, azurfa da gwal su suka shugabantar da su. To wannan a nan za mu tsaya, malam sai ya janyo aya, sai mu ci gaba da tafsiri insha Allah. Domin in ce za mu yi wannan sai mu wuni ba mu gyatse abin da muke nema ba, sai dai za mu mai da abin a tafsirin in za mu yi wa Ibn Taymiyya ƙwanƙwasa, to sai mu lakace mai hanci da irin wannan maganganun da ya dinga yi na rashin kunya ga ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam da 'ya'yan gidansa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي
Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce, ma'ana suka kafirce umarnin Ubangiji, wa kazzabu, kuma suka ƙaryata, bi ayatina, bi ɗin ƙari ce ai kawai, wa kazzabu bi ayatina, wa kazzabu ayatina, ba ɗin adan magana ne, suka ƙaryata ayoyinmu, wala'ika ashabun nar, waɗannan ma'abota wuta ne, ma'ana 'yan wuta ne. Hum, lalle su, khaliduna, masu dawama ne, fiha, a cikin wutar. To wannan fassara ta falan ɗaya kenan, bari mu yi ta falan biyu sai kuma mu shiga fiɗa. Wa amma allazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika hum, lalle su ne ashabun nar, ma abota wuta, almuqimuna fiha, ai masu dawwama cikin ta. Yanzu kaga a nan almuqimuna fiha shine sharrin khalidina fiha, masu dawwama cikin ta. Ai kaga yan wuta akwai na zaune, akwai na kwance, akwai na tsugunne, kuma duk da kwanciya da zama da komai a ciki, amma aka ce almuqimuna. Idan za mu bi fassarar waɗannan yan bid'ar na izala, wannan tsayawa da suke a makabarta, sai mu ce to shikenan, ashe yan wuta a tsaye suke riƙeƙe, a kullum a tsaye suke a can kenan. Almuqimuna madawwama gurin ake nufi kawai. Shi yasa ita ma a makabarta zaman da za ka yi a gurin shi ake nufi kawai da wannan kama ɗin, shine wala taqum, kada ka jira ka tsaya a gurin kawai, abin da ake nufi kenan. Wa amma allazina kafaru, qawluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce wallazina kafaru ay ashraku, waɗanda suka yi shirka, li qawlihi wa kazzabu bi ayatina, saboda faɗin sa sun ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, su ne ma'abota wuta. Asuhbatu, in an ce asuba shine abokantaka, zaman tare, ai al-iqtiranu bi shay'i fi halatin ma fi zamanin ma fana kanatul mulazamatu. Ana nufin al-iqtiranu shine gwamutsuwa, bi shay'i, da wani abu, fi halatin, a cikin halin da, ma fi zamanin ma fana, cikin halin da babu wani zamani da zai kare ai ana tare. To kanatul malazimatu, sai zama wannan ya zama lazimi ne, a koda yaushe ana tare, an riga an haɗu tare, babu rabuwa. Wal khulqatu, wal khulqatu, da kuma in an ce wal khulqatu shine kuma cakuduwa, zaman tare. Fa huwa kamalu suhbati, shine cikar abokantaka. To haka zahiya ashabu ahlin nar laha, to haka kamar haka ne su ma abota wuta suna tare da wutar har abadan abada. Wa bi hadha alqawli, da wannan magana ne, yanfakul khilafu fi tasmiyati sahabati radiyallahu anhum, ya zamo saɓani bai gushe ba a cikin sunan sahabbai na ma'aikin Allah, iz maratibuhum mutabayinatun, yayin da matsayinsu shi mutabayinatun, abin bayyanawa ce, alama nubayyinuhu, abin da za mu bayyana, fi bara'ata insha Allah, a cikin suratu bara'atun da izinin Allah. Wa baqi alfazil ayati taqaddama ma'anaha walhamdulillah. Sauran waɗannan lafuza na wannan aya, to ai ma'anarsu mun riga mun yi fiɗarsu a baya, muna gode Allah. Sai aya ta gaba da ya ce ya bani Isra'ila, ya shi wannan ba ta ya bani Isra'ila, Allah ya ce ya ku ‘ya'yan mai tafiyar dare, uzukuru, kutuna ni'imatiya, ni'imata. A nan ni'imatiya tana nufin ni'ami, jam'u ne na ni'imatu, to amma sai aka kira ta da mufrad na guda ɗaya. Allati al'amtu alaikum, wacce ni'imta ta gare ku. Wa aufu, tunda ku tuna irin yawan ni'imomi da ne muku a gare ku. To don haka wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na. In kun cika, ufu bi ahadikum, ni kuma zan cika muku naku alƙawarin, ma'ana na shiga aljanna da sauran ni'imomi na duniya. Wa iyaya farhabuni, ya ce kai farhabuni, ku kiyaye ni, farhabuni, ku kiyaye ni, iyaya, a karan kaina, ma'ana kada Ku yi rawar kai, kada ku iya abin da na ce ku yi. To shikenan, ya izami wannan fasara ta farko kenan. Bari kuma mu yi fasara ta biyu. Bari mu yi fasara ta biyu. Yace ya abna annabiyallahi, ya ƴaƴan annabin Allah Yaqubu, tuzakiru ni'amillahi, ku tuna ni'imomin Allah almutataliyati alaikum, wanda suke bibiyar juna a gare ku, washkuruha, kuma ku gode musu, ku yi godiya a kansu da aka yi muku. Waltazamu bil wafa'i bi ahadi ilaykum, Allah ya ce ku lazamci, ku dawwami cika alƙawari na gare ku, min al-imani bi, na daga yin imani da ni, wa bi rusuli, da kuma wanzannina, wal amalu bi shara'i'i, da kuma yin aiki da shari'ata. Fa in wafaitum bihi, fa in wafaitum bihi, idan kuka cika wannan alƙawari nawa, ay faitu aw faitu bi ahadi lakum, zan cika muku naku alƙawarin, fi ma wa'adtukum bihi, na cikin abin da na alƙawarta muku, min alhayati tayyibati, na daga rayuwa mai daɗi a fi duniya, a nan duniya, wal jaza'il hasan yawmal qiyamati, da kuma sakamako kyakkyawa ranar alƙiyama. Wa iyaya wahadi, lalle ni ɗin nan ne kadai, fakafuni, ku kiyaye ni, ku ji tsoro na, wala tunqidu ahadi, kada ku warware alƙawari na. To wannan ita ce fassara ta biyu. To shikenan, za mu shiga fida insha Allah. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, da ya ce ya bani Isra'ila, ai nida'un mudafun, alamatun nasab fihi liya'u. Nida'un kira ne abin rabawa, a alamunsa kuma shine alamun nasabarsa na wannan kira shine me? Shine wannan yaɗin. Wa huzifat minhu nun, sai aka shafe nun guda a gare shi, lil idafati, saboda rabawa. Alwahidu al ibnu, guda ɗaya kuma ibnu, baniya bani adama, ana nufin ƴaƴan adama, kaga yau masu yawa kenan, ibnu kuma guda ɗaya. Wal asali fihi bani, asalinsa shine baniya. Wakila banu, wasu ka ce a'a, banu ne asalin. Faman qala al mahzufa minhu wawu ihtajja bi qawlihi, wanda ya ce abin shafewa a gurin waw ne, to ihtajja ya kafa hujja ne da qawlihi, da faɗin sa, asalin shine al bunuwatu. Al bunuwatu shine tasgirin ibnu, wato dan yar yarinya, dan da, yar ya, ma'ana ƙaramin da. Wa hadha la hujjata fihi, amma wannan ba shi da hujja, li'annahum qad qalu, suna faɗa alfutuwatu. Kaga in a mace ne ana ce mata alfutuwatu, ma'ana yar yarinya. Wa asluhu alyawa, amma asalin sa dai ya ne. Wa qala Zajjaju almahzufu minhu indi ya'u. A Zajjaju ya ce ni a guri na abin shafewa a nan ita ce ya, ka annahu min banaitu. Kaga da kaman ka ce shi ya zo ne an kafa shi ne daga banaitu. Al-akfashu ikhtara an yakuna al-mahzuf minhu al-wawa, shi kuma akfashu ya kafa hujjar da cewa ai abin shafewa a cikin sa shine waw, li'anna hazafaha akasaru lisiqaliha, domin shafetar shine yafi nauyin magana akan kuma shine yafi yawan nauyin magana akan barinta. Wa yuqalu ibnu bayyinun bunuwati, kaga shine tasgirinsa. A ce ibnu ana nufin bayyinul bunuwati, ginin bunuwa, ma'ana dan dan da. Wa tasgiru bunayyun, tasgirinsa a fili shine bunayyun, dan dana, ma'ana dan ƙaramin dana. Qala Farra'u, Farra'u ya ce yuqalu ya bunayyi, ana iya faɗa a ce ya bunayyi, ko a ce ya bunayya, ko a ce ya bunayyi, ko a ce ya bunayya. Lugata da misali ya abata wa ya abata, dukkan su lugogi ne na larabci guda biyu sun inganta. Ana wa ƙuri'a bihima, kamar ka ce ya abati ko kuma ka ce ya abata, to dukansu ana karatu da su. Wa huwa mushtaqqun min al-bina'i, kuma shi abin cirowa ne ko abin tsagowa ne min al-bina'i, daga gini, daga bina ne aka samu ibnu. Domin wa huwa wada'u shay'i ala shay'i, Shi gini ana nufin ɗora abu akan abu, shine a ɗora bulo akan bulo a gina su sai su zama gini. To shi ake nufi da gini. To wal ibnu, shi kwaɗa, far'un lil abi, reshe ne ga ubansa. Kaga wa huwa mawdu'un alaihi, kaga shi ma abin ɗorawa ne a kansa. Uba ya haifi ɗa, to ɗan an ɗora gini ne a kansa, shi ma wancan jika ya zo a ɗora a kansa, kaga za su tafi har illa ma sha Allah. To shine aka samu gini ibnu daga bina, daga gini, kaga gina al'umma kenan. Akwai azanci a cikin lamarin nan jama'a. Wa Isra'ilu huwa Yaqubu, shi an ce Isra'ilu ana nufin annabi Yaqubu ibn Ishaqa dan Ishaqa ibn Ibrahim dan Ibrahim alaihi salam, shi ake nufi. Qala Abul Faraj al-Jawzi, Abul Faraj ya faɗa, wa laysa fil anbiya'i man lahu ismani ghayruhu. Sai ya ce a cikin annabawa ba in ba shi ba babu mai suna guda biyu illa nabiyuna Muhammadin alaihi salam, sai annabin Allah alaihi salam, annabin mu. Fa inna lahu asma'an kasira, lalle annabi alaihi salatu wa salam yana da sunaye da yawa. Shi zakarahu fi kitabin al-asari, shi Abul Faraji al-Jawzi ya ambaci haka a cikin wannan littafin nasa al-asar lahu, nashi littafin. Qultu, ni kuma na faɗa gare shi, wa qad qila, ai an riga an faɗa, fil masihi innahu ismu alami, suna ne alami da ake cewa annabi Isa al-Masih. Kaga li Isa alaihi salam ghairu mushtaqin wa qad sammahu Allahu ruhan wa kalimatan. Kuma gashi ka ba abin tsagowa ba ne. Sannan kuma Allah ya kira annabi Isa da ruhan, kaga shi ma suna ne, an kira shi wa kalimatan, kaga an kira shi kalimatan, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kaga ya kira shi da wannan sunan. Wa kanu yusammunahu abilal abilina, kuma ana kiran shi abilal abilina. Zakarahu al-Jawhari fi sihahi, Jawhariyu sha ambaci wannan a sihah. Wa zakara al-Baihaqi fi dalailin nubuwa, Baihaqi ya ambata a cikin dalailin nubuwa, wannan kan tameman littafin, an Khalil bin Ahmad, shi kuma ya samo daga Khalil dan Ahmad, ya ce kamsatun min al-anbiya'i zawul da wusmaini zawus maini, ya ce guda biyar daga annabawa ma'abota sunaye biyu ne. Misali Muhammadin wa Ahmadin, kaga Qur'ani ya zo da Muhammadin, ya zo da Ahmadin. Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana nufin alaihi annabin Allah alaihi salatu wasallam, annabin. Wa Isa wal Masihu, Isa ana kiransa Isa kuma ana siyasa Masihu da Qur'ani. Wa Isra'ilu wa Yaqub, Isra'ilu ana kiransa annabi Yaqub Isra'ilu kuma ana kiransa Yaqub. Wa Yunusu wa Zunnuni, ana kiran annabi Yunusu Yunus kuma ana kiransa Zunnuni. Wal Ilyasu, ana kiran Ilyasu kuma wa Zulkifli, annabi Ilyasu a kira shi Ilyasu, a kira shi da Zulkifli, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya aminci a gare su baki ɗaya. Qultu, nace zakarna anna li Isa arba'ata asma'i, na faɗa nace ai Isa yana da sunaye aƙalla guda huɗu. Wa amma nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam, anna annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, falahu asma'un kasira, lallai yana da sunaye masu ɗimbin yawa. Bayanuha fi mawadi'iha, zami bayanan su kowanne in mun zo mawdu'an su insha Allah. Ina ganin a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya wannan karatu da muke yi. Ubangiji Allah ka cire mana riya, kada mu yi abin nan dan riya, ka ba mu yi dan mu nuna wani bai iya ba kuma bai isa ba. Ubangiji Allah, babu ƙarfi babu dabara, komai yana gare ka. To Allah ka lamunce mana. Ubangiji Allah ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin musulunci da na boko masu zurfi ainin, masu amfani da albarka duniya da lahira, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya. Allah ka hore mana da horewarka. Allah ka raba mu da talauci da ƙasƙanci da munafurci da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Allah ya lamunce mana. Masu neman addu'a a gare mu da bukatunmu da nasu, Ubangiji Allah ka sani dukkanin bukatun namu, Allah ka biya su, ka lamunce mana baki ɗaya. Mu yi salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. فاتحة كرسي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.
Amin.
Falaki da nasi sharri masharranta Allah ya kare mu. Lahin nasu min sharri kulli sanadi bi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
Amin.
Alam na shara da iza ja Allah ya mana budi na alkhairi. Mana an kawo rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra ma'al usri yusra iza ja nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi la haula 11 dukkanin hau Allah ya kare mana. Wanda yake tare da mu Allah ya yi mana, kuma Allah ya kiyaye mana gaba tsawon rayuwar mu a duniya.
Amin. Amin. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا